Ko ina idan ka karaɗe a faɗin social media, magana ake ta wannan jirgin Amurka mai suna F-35 ɗin nan. Jirgin nan an ƙera shi ne don ba za a taɓa ɓaro shi ba, ba shi da dalilin da zai sa ma ya ɓare. Haka aka tsara jirgin. Kurin sai aka jirgi puf ya faɗi. Yau jirgin nan ya accident, ya faɗi a San Diego da ke can California. Wasu suna zargin cewa wai za ta iya hackers ne daga Iran suka ƙwace. Kun san Iran suna da hackers, ƙwararren hackers wanda suke iya ƙwace abubuwa sosai, su ƙwace tuƙin naka, su ƙwace satellite, su ƙwace abubuwa da dama. Wasu suna zargin wannan abu ne, kuma suna zargin cewa tattabaru ne suka taɓa injin wanda har ya mutu, har injin ya mutu, kurin su ya faɗa. Amma kurin ga abu kurin ya kife kamar mutuwa, ba hari ba, ba komai ba. Za ta iya ko hijacking ɗin shi aka ƙwace shi ta remote area, irin kamar daga wani garin ko haka suka ƙwace. Amma wannan F-35 ɗin daga cikin jirgi mafi tsada a duniya, duk guda ɗaya dala miliyan 100 ake siye da shi Amurka, kuɗin Amurka abin da ake siye da shi. Wannan jirgi an tsara shi ne ma don ba zai taɓa baruwa ba, amma gashi an yi hacking ɗin shi an ƙwace. Har yanzu ba a san su suka ƙwace, kuma ita Iran bata fito ta ce ita ta ƙwace ba. Amma muna nan muna bincike mu ga su wane ne za su aikata wannan.
Alhamdulillah jama'a, halin da ƙasar Iraki take ciki a yanzu, kun san a cikin 'yan kwanakin nan babu ƙasar da Turawa da kuma munafukan Musulmai suka sata a gaba irin Iraki. Ba don komai ba, saboda so ake a yi amfani da gwamnatin Iraki a yaƙi wato mukawamai na Iraki, wanda musamman 'yan ƙasar suka fito suka ce ba su yadda ba. Sannan kuma hare-haren da aka kai musu ma suna gargaɗar gwamnatin cewa ta mai da martani. Idan ko bata mai da martani ba, to fa su idan aka wuce sati ɗaya za su ɗauki mataki, za su ɗauki matakin da ba zai yi kowa daɗi ba. Wannan cece kuce da 'yan ƙasa da kuma gwamnatin ƙasa ya jawo cece kuce, har firaministan da wasu makarrabai a gwamnatin har da ma shugaban ƙasar suna neman su yi resign su bankar mulkin su. Wato Ali Alzaidi ya fito ya yi bayani, ya ce zai yi resign saboda shi yanzu haka yana cikin tsaka mai wuya. Abu na farko, ƙasar America da ƙasashen duniya, ƙasashen yamma da kuma munafukan ƙasashen Larabawa suna nan suna tilasta masa da cewa ya fito ya tabbatar da cewa mukawamai sun ajiye makamansu, ko kuma ko su ajiye makamansu, ko kuma su ko kuma ita gwamnati, ko kuma shi din ya je ya yaƙe su, ya ƙwace makamai a wajen su, ko kuma ya yaƙe su. A inda kuma suka dan bambanta, wato ta inda suka dan yi rashin hankali, isu ƙasashen yamman gabaki ɗaya suna ɗaukan ƙasar Iraki kamar ƙasar Labanan ne. Sannan kuma ita ƙasar Labanan daban take da ƙasar Iraki. Ƙasar Labanan akwai aƙidu daban-daban, musamman akwai Kiristoci wanda ana ganin ma cewa suna da majority sosai, ba za su kusan zuwa ɗaya da Musulmai. Kuma sannan a cikin Musulman akwai 'yan Shi'a a Labanan, kuma sannan akwai ahalin sunna. Wataƙila ma da su da 'yan Shi'a da 'yan ahalin sunna 50-50 ne, kusan rabi da rabi ne. Idan aka raba ta uku gabaki ɗaya, ba su da Musulmai ba. Idan aka ɗauki ƙasar Labanan, Musulmai ba za su iya aiwatar abu lokaci ɗaya kai tsaye kai tsaye kamar yadda Iraki take ba. Ita kuma Iraki da kuke kallanta, Iraki ƙasa ce wadda ƙasa ce ta mi zan iya cewa majorityn Iraki gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne, yanda kasan Iran ne, sai dai ba za a rasa ahalin sunna da kuma sufaye a cikin Iraki ba. Amma majorityn gwamnatin ƙasar da kuma 'yan gwamnatin da kuma matasan gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne. Sannan kuma sun ɗauki muradin siyasa ne sun ɗaura kansu saboda dai su fita a masifar da ƙasashen waje suka sa su, ƙasashen duniya suka sa su. To a wannan karan ana so a tilasta wa gwamnatin ta yi karfa karfa kamar yadda ake so a yi na Labanan. To na Labanan ma ba a ci nasara ba, barantana wannan a cikin mutum 10 idan ka ɗauka mutum tara wannan duk 'yan Shi'a ne, mutum ɗaya ne za ka same shi sufi ko kuma ka same shi 'yan halin sunna. To a yanzu haka saboda matsin lambar da gwamnatin Iraki take samu, saboda matsin lamba da suke samu a yankin Turai da kuma ƙasar American da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, irin matsin lambar da suke samu, har suna ikirarin cewa za su yi resign. Idan kuma suka yi resign, ku tabbatar da cewa ƙasar Iraki za ta iya dawowa hannun 'yan gwagwarmaya. Idan kuma ta dawo hannun 'yan gwagwarmaya, to ku tabbatar da cewa ƙasar America da sauran ƙasashen nan masu goya wa ƙasar America baya ba za su batta ba. Za a koma yaƙin basasa ne, sai dai wannan yaƙin basasan yaƙin basasa ne wanda za a iya cewa gabaki ɗaya gwamnatin Irakin za ta zama ta 'yan Shi'a. Kuma ina so ku gane cewa gwamnatin Iraki ba kaman Yemen ba ne. Yemen a yanzu haka ita ma a kashi uku take. Akwai ɓangaren 'yan Shi'a wanda su suka fi ƙarfi kuma su ne masu muggayen makamai, sannan akwai ɓangaren ahalin sunna, sannan kuma akwai dai bangarori ƙwaya uku masu akwai masu samun goyon bayan ƙasashen Larabawa, musamman makotansu, amma wanda suka fi ƙarfin su ne 'yan Shi'a. To a yanzu ita Iraki ɗin da suka sata a gaba, lalle ilalla saboda ƙarfin da 'yan gwagwarmayar da suke samu da kuma ɗaurin gindi da suke yi da kuma ƙere-ƙeren makamin da suke zuwa su koyo a makociyarsu da kuma makamai da kuma canjin fasaha da ake samu, shine ake ganin cewa za ta iya zama barazana fiye da Labanan.
Za ta fi zama barazana fiye da Yemen. Za ta fi zama kuma idan aka kai aka kawo ma, za a iya cure ta tsakanin Iraki da Iran ɗin gabaki ɗaya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To, a wannan abin nake so in gaya muku shine, idan yau aka ce gwamnatin Iraki ta yi resign gabaki ɗaya, shugabannin kowa ya resign, saboda ba su da ƙarfin da za su yaƙi wannan muƙawaman. Sannan 'yan ƙasar ma ba za su bari ba. To, duk lokacin da aka ce kuma mukawamai sun karɓi ƙasar fa, to tamkar ta haɗe ne da ita da Iran. Sannan ku tabbatar da cewa fa akwai babbar masifa, akwai babbar bala'i. Shi yasa ga baki ɗaya yanzu hankalin duniya ya bar sauran ƙasashen ga baki ɗaya ya dawo Iraki. Wato ita ma Iraki fa za ta zama wani fage ne da kuma wani fili na 'yan gwagwarmaya da kuma fito na fito da azzaluman ƙasashe da kuma munafukan ƙasashe. To, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su idan masu shiriwa ne. Ubangiji Allah shirye.
Gidan talabijin na CBS na Amurka ya tabbatar ma manema labarai cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila na shirin ƙaddamar da wani ƙazamin hare-hare akan ƙasar Iran da ya kama daga kan tashoshin wutar lantarki da kamfanoni na tace man fetur da ƙaddarori dai masu ƙarfin gaske. A tunanin gwamnatin Amurka, in ta kai wannan harin shine zai karya lago na gwamnatin Iran, kuma zai tilasta Iran dole ta dawo teburin sulhu da ƙasar Amurka, ko ku a'a, Iran ɗin ma ta faɗi gaba ɗaya. Wanda bayanan nan sun tabbatar da haka, kafafen yaɗa labarai banda CBS ɗin da dama sun buga, kuma an ce shugaba Trump na Amurka yana ƙoƙarin aiwatar da hakan cikin 'yan kwanaki 1 zuwa 2 masu zuwa, kuma baya son ɗaukar lokaci, abin ya ɗauki lokaci. Sai dai gwamnatin ƙasar Iran ta hannun minista harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya gaya ma gidan talabijin na Al Mayadeen English cewa duk wani hauka na ƙasar Iran, Amurka na da maganin shi. Duk wani hauka na ƙasar Iran, Amurka na da maganin shi. Kuma ya gaya ma gidan talabijin ɗin na Al Mayadeen English da Al'arabiya cewa muddin Amurka, sama da shekara 30 baya Iran na da wannan shirin a ƙasa, to muddin Amurka ta kai hari kan kadarorin man fetur da wutar lantarki na Iran, to duk wani kamfanin man fetur da ke Kuwait, da ke Bahrain, da ke ƙasa haɗaɗɗiyar Daular Laraba, Saudi Arabia, da tashoshin wutar lantarkinsu da duk wani abu da suka mallaka, shi ma sai ya yi ƙasa. Yanda nasu ya ƙasa da Isra'ila, yanda nasu ya lalace, su ma haka za su lalata na ƙasashen gaba ɗaya. In na Iran ne kaɗai aka lalata, to duk wa'innan ƙasashen sai sun lalata, saboda Amurka na da hannun jari a ciki, kusan wasu ma da dama ita take da mallakin su. Saboda haka in ka duba tsarin nan.